من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake haɗa mu a wannan masallaci na Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu a cikin wannan gari na Damagaram a wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, a kuma wannan rana ta Asabar 17 ga watan Ramadan, hijira shekara 1444, wanda yau yana daidai da 10 ne ko? 8 ga watan 4, shekara 2023 a lissafin haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam. Idan ba a manta ba, muna cikin suratul Fusilati, mun kuma kwana akan aya ta 29. Yau in Allah ya yarda za mu tashi a aya ta 30 daidai. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa innal ladina qalu rabbuna Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a wannan aya, ya ce innal ladina qalu rabbuna Allah, lalle haƙiƙa waɗanda suka ce Ubangijinmu shine Allah, sun mastaqamu, sannan suka tsayu, tatanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'iku suna sassauka a gare su. Me suke ce musu? Allah ta khafu, kada ku ji tsoro, wala tahzanu, kar ku yi bakin ciki, wa abshiru bil jannati, ku yi ana muku albishir da aljanna allati kuntum tu'aduna, wanda kuka kasance ana alƙawalanta muku ita a duniya. Nahanu mu awliya'ukum, mu ne majibinta al'amuran ku, masoyan ku fi duniya, a duniya, wa fil akhirah, haka ma a lahira, ay fil hayatid dunya wa fil akhirah, a cikin rayuwar duniya da lahira.
Wala kun fiha ma tashtahi anfusukum, kuna da duk abin da rayukanku suke so. Wala kun fiha ma tad'un, sannan a cikin aljanna kuna da duk abin da kuka nema za a ba ku. Nuzulan, wannan masabki ne, liyafa ce Allah ya shirya ga bayan Allah. Shi yasa ce min gafurir rahim, daga Allah mai yawan gafara, Allah mai yawan rahama. Allah subhanahu wa ta'ala a wannan aya yana ba mu labarin muhimmancin tsayawa akan addini. Yace innal ladina qalu rabbuna Allah, waɗanda suka ce rabbuna Allah, mu Ubangijinmu shine Allah. Ma'ana waɗanda suka ce la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, suka tsaya akan haka, ba su yi ridda ba, ba su yi abin da ya ƙaryata wannan kalma da suka faɗa ba. Kenan yadda bakinsu ya faɗe ta, harshensu ya faɗe ta, haka zuciyarsu ta ƙudirce ta, haka gaban jikinsu suka aikata, kuma haka suka haƙura har mutuwa ta same su a haka. Shine istiqama ɗin, kamar dai tabbata ga hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ya tambaye shi ya ce, ka gaya mani wani aiki na alkhairi wanda ba zan tambayi ba wani in ba kai ba. Sai ce qul amantu billahi summa istaqim, ka ce na yi imani da Allah sannan ka tsaya akan haka ɗin, kar ka canza. Ashe kaga abin da ake cewa istiqama, tsayawa akan abin da la ilaha illallah ta karantar, abin da ta kore ka kore shi, abin da ta tabbatar ka tabbatar da shi. Wannan ana nihin mutane masu imani da suka tsaya kan gaskiya. Shi yasa Imam Ibn Kathir yake cewa a fasarar wannan aya, ay sun mastaqamu shine akhlasul amala lillahi, suka tsarkake aikin su ga Allah shi kadai, wa amalu bi da'atillahi ta'ala, suka yi aiki da da'ar Allah, alama shara'a Allahu lahum, akan abin da Allah ya shar'anta musu ita. To wannan su ne istiqama akan addini. Idan lokacin mutuwarsu ya zo, wannan shine tafsirin dukkanin malaman sunna. Duk wani malami na musulunci ya ce wannan aya tana magana ne ɗan adam wa'in ma lokacin mutuwar shi idan ya zo, lokacin da za a karɓi ran shi kafin a karɓa ɗin. Wasu suka ce a'a, a hilin ƙiyama ne, wasu suka ce a cikin ƙabarinsu ne. Amma dai abin bai shafi duniyan nan ba, ba a zaman duniya na yau da kullum ba ne. Tatanazzalu alaihimul mala'ikatu, sai mala'iku su rinka sassabko musu. In a lokacin mutuwa ne sai ya dace da hadisin Barra'u bin Azib, dogon hadisin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wani mutum yake ba da labari, shi Barra'u bin Azib yake ba da labari, ya ce wata rana muna zamna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kharajna ma annabi sallallahu alaihi wa sallama fi janazatir rajulin min al-ansari. Mun fita tare da annabi mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi don mu je mu yi jana'izar wani mutum daga cikin mutanen Madina. Hatta in tahaina ila kabari, har sai da muka kai makabarta inda ake yi mishi kabari. Walamma yulahad, da muka je ba a ida yin lahadu ba. Lahadu shine ɗiyar kabari ta ciki, amma aljihun nan na kabari inda ake saka mutumin, ba babban ramin ba. To ba a kiran shi lahadu sai wanda ake yin shi daga bangon gabas. Wanda aka yi daga tsakiya sunan shi shakku. To wanda aka yi daga bangon gabas shi ake kira lahadu. Shi aka yi yawan yi ma manyan mutane, hatta da manzon Allah irin wannan kabarin aka mishi. Amma ana iya yin shakku ma saboda laushin ƙasa don kar ta rubza. Yace fajalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fajalasna haulahu. Manzo Allah sai ya zauna ko ya tsugunna, sai muka zazzauna gefen shi. Ka anna ala ru'usina at-tayr, Mun yi tsit ba ma motsi, mun nutsu, kai ka ce tsuntsu ne a kanmu ba ma so ya tashi. A hannun manzon Allah akwai sanda, yana ɗan caccaka ƙasa da ita, sai ya ɗaga kanshi ya dubi sama, sai ya sake sunkuya kanshi ƙasa. Sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai ce: ista'idu billahi min azabil qabri, ista'idu billahi min azabil qabri salasa marratin aw isnaini. Ya faɗa ka sau biyu ko sau uku. Dukkaninmu sai muka ce: na'udhu billahi min azabil qabri, muna roƙon Allah ya tsare mu daga azabar kabari. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ce: innal abdal mu'min, lalle haƙiƙa bawa mu'mini, idza kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbal al-akhirah, idan lokacin fuskantar shi lahira ya zo, ya ba duniya baya, ya yi gaba da gaba da lahira, wato mintunan da suka rage mushi na ƙarshe a duniya, farkon taka ƙafar shi a al'amuran lahira kenan, wata tsakiya ce, wata furancar ce. Ya ce nazala alaihi mala'ikatun minas sama'i, sai ya ga mala'iku suna sassabko mushi daga sama, madda basarihi, iya inda yake gani gaba ɗaya, domin Allah zai yaye mishi ko da na cikin ɗaki ne, ba ɗakin zai gani ba, zai ga duniya ta koma sarari, baya ganin wani gine-gine na gari ko na wannan, duk wani abu da yake duniya ba shi yake gani ba. Sai ya gani mala'iku suna sassabkowa. Waɗannan mala'ikun bidul wujuh, suna da fararen huskoki, ma'ahum kafanun min akafanil jannati wa hunu'in min hunu'il janna, suna ɗauke da lifafa daga aljanna, suna ɗauke da turare daga aljanna. Hatta yaji'u ilaihi malakul mauti alaihi salam, har sanda mala'ikan mutuwa, tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, zai zo ma wannan mamacin. Fajalasa inda ra'asihi, sai ya zauna daidai kan shi kenan, ya zauna wurin kan mamacin wannan mara lafiya wanda zai mutu. Faƙala, sai ya ce: ya ayyatuhan nafsul
يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Na'am. Sai wannan mala'ika ya yi magana da wannan mai mutuwa, ya ce: ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ran mumini da kika samu nutsuwa a duniya wajen bin Allah, duniya ba ta ɗauke ki ba zuwa ga fasikanci da kafirci. Zama na duniya inda ake wahala naki ya zo ƙarshe, amma kada ka damu da za ka barin duniya, Allah ba zai tozartar da ladanka ba. Ayyukan da kai a duniya, Allah ya maka tanadin su, ya ajiye ma ladansu a lahira. Dukiyarka da 'ya'yanka kuma Allah ne gata zai kula da su. Wannan shine mala'ikun da suka zo, mala'ikun rahama za su gaya ma wannan bawan Allah: irji'i ila rabbiki radiyatan maradiya, koma zuwa ga ubangijinki Allah mahaliccinki, radiyatan maradiya, kina mai yarda da abin da za a baki na lada, ke kuma an yarda da ke da aikin da kika yi na ibada da tauhidi a duniya. Fadkhuli fi ibadi, ki shiga cikin jerin gwanan bayin Allah muminai da zai ma rahama. Wadkhuli jannati, ki shiga cikin sahun bayina. Shine tatanazzalu alaihimul mala'ika. Wannan shine abin da manzon Allah yayi bayani da aka ɗauko na hadisin, sai ga shine ashe Allah yake nihi da innal ladina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu. Me suke sabka su musu?
Wannan bishara da samun rahama, bishara da shiga gidan aljanna, kar su yi tsoro da barin duniya, kar su yi baƙin ciki da barin dukiyoyinsu, kar su ji tsoron fuskantar lahira, su an musu tanadin aljanna, kuma kar su ji tsoron barin duniya, ba su yi asara ba. Amma wannan muminin, wannan ran idan mumini ne. He ƙarshe ke cewa wa amma idan ya kasance shi mai mutuwan nan kafirin ne, au fajirin au awul munafiq, fajiri ne ko kafiri ne ko munafiki, shi ma nazala alaihi mala'ikatun minas sama'i, shi ma zai ga mala'iku suna sassabkan mushi, su zai gansu shi ma yadda wancan mai mumini ya gansu, shi ma zai gansu. Sai dai na mumini mala'ikun rahama ne, suna da fararen huskoki, suna ɗauke da lifafa daga aljanna. Da mala'ikan mutuwa ya zaro wannan ran, ba za su bar wannan ran ba a hannun wannan malakul mautu babban nasu, kamar kirta ido sai su ɗauka su sa cikin lifafan nan na aljanna, su shafa mishi turare daga aljanna, sai ran ya rinka ƙamshi a duniya. Duk wani turare da ka sani a duniya da ya kowanne ƙamshi bai kai ƙamshin ran mumini idan an ciro shi ba ne daga jikin gangan jiki. Duk mala'ikun da suke duniya idan ƙamshin ya kai musu za su tambaya: ma hadar rihu tayyib, me ke ƙamshin nan? Sai a ce fulan ibn fulan, wane ne dan wane, a ambace shi da mafi kyawun sunan da ake ambata shi a duniya, shine Allah ya karɓi rayuwar shi. Sai duk mala'iku sai Allah ya ji kanshi, Allah gafarta mishi, Allah mishi rahama. Sai a ɗauki ran nan ana mishi rakiya irin yadda ka ga ana raka babban baƙo mai daraja da escort masu bashi tsaro daga ko'ina har zuwa sama ta ɗaya. Kafin su je ƙamshin ya je, sai a bubbuga, sai su buɗe ƙohohin sama ta ɗaya, a ce ran wane ne wannan? A ce ran wani bawan Allah ne, wane ɗan wane. Duk mala'ikun sama ta ɗaya su mishi addu'a, a wuce ta biyu su mishi addu'a, a wuce ta uku su mishi addu'a, ta huɗu haka, ta biyar haka, ta shida haka, ta bakwai haka. Idan an wuce ta bakwai sai Allah ya ce to ikutubu kitaba abdi fi illiyin, ku je ku rubuta sunan bawana a cikin littafin da ake ce ma illiyin, ko kuma wani wuri da ake ce ma illiyin inda ake rubuta sunan bayan Allah muminai. Allah ya ce wa ma adraka ma illiyun.
إن الأبرار لفي عليين. وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم.
Allah ya ce kai wa ma adraka ma illiyun, ka ko san abin da ake kira illiyun? Kitabun, wani littafi ne maraqum, tsararre, da Allah kaɗai ya san inda yake, ya tsare shi, ya sa mala'iku suke tsare shi, sai ya ba da izini a rubuta sunan mutum. Ba yadda za a yi a ga sunanka a ciki sai in Allah ne ya ce a rubuta sunanka. Baka da wanda zai iya je ya katsalandan ya sa sunanka. Haka yanda wani bai iya sa sunanka, haka bai cire sunanka. Kuma sa sunanka a ciki yana da alaƙa da aikin da ka yi da imaninka da Allah, da tauhidinka da biyayyarka da sunna. Rishin sa sunanka yana daga ƙin bin Allahnka. An gane ko? To don haka waɗannan su ne muminai. Sai Allah ce to idan kun rubuta sunan bawana, ku dawo da bawana cikin ƙasa. Sai a dawo da ran bawan cikin ƙasa nan kabari. Sai ce saboda ni na musu alƙawari na ce minha
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Daga ƙasa na halicce ku, idan kun mutu cikinta zan maida ku, kuma daga cikinta zan tado ku ranar kiyama. Da haka a maida bawa na nan dan in cika alƙawalina. Yanzu an zo da shi ne dan a yi mishi addu'a, an mishi addu'a, an rubuta sunan shi, to a dawo da shi nan ya zauna nan har zuwa me? Har zuwa tashin kiyama, radda zai je gidan shi aljanna. Idan aka dawo da shi, ran shi zai dawo da shi, za a raya shi, amma hayatul barzakhiyya, ba hayatul duniya ba. Yana jin takun takalman ƴan uwan shi da suka juya daga binne shi.
Lokacin da ran shi ake dawo shi da ran shi, amma ba irin rayuwar da zai fito ta duniya ba ce, yanzu rayuwa ce za a yi ta kabari. Sai wasu mala'iku guda biyu sai su zo mishi, sai su jarrabe shi ko a jarrabe shi da wannan mala'ikun su tada shi. A wata ruwa aka ce fa ya ƙa'udanihi, za ta zamnar da shi, ko kuma za su ce mishi bawan Allah tashi zamna, saboda sun zo sun zame shi ayyukan kirki sun zagaye shi, sallah da azumi da zakka da bin iyaye da karatun alƙur'ani sun zagaye shi. Da haka nan ba inda za su zo su kama shi su mutada shi don yana zagaye da tsaro. Sai su ce mun san wannan bawan Allah ne, to bawan Allah tashi an aiko mu. Su ma umarni Allah ya ba su. Tambaya uku ce kawai gare su, gara a jera ma tambaya miliyan 100 a duniya. Sai su ce man rabbuka, waye Ubangijinka, ma'ana wa ka bauta ma. Idan ka kaɗaita Allah da bauta a nan duniya, an karantar da kai tauhidi da aƙida, sahihiyar aƙida ba gurɓatacciya ba, sai ka ce rabbi Allah, Allah ne kaɗai Ubangiji na, Allahu rabbul alamin. Sai su ce wa man nabiyuka, to waye annabin da Allah ya aiko maka dan ya gwada maka yadda ake bautar Allah? Kaga na zamanin annabi Nuhu wa zai ce Nuhu, na zamanin mu wa zai ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Annabi sallallahu
Amma ba za ka samu damar iya ba da wannan ansa ba sai in a nan duniya ka rayu akan bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai su ce to wa ma dinuka, me addininka? Idan ka rayu akan musulunci irin wanda annabi ya zo da shi, sahabbai suka yi, tabi'ai suka yi, sai ka ce diniyal islam. Yanzu kaga sun ma tambaya a daban-daban, ɗaya suka tambaye ka ka ba da amsa, ta biyu ka ba da amsa, ta uku suka ka ba da amsa. To sai su haɗe maka tambayar don su sake rikitar da kai. Sai su ce man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka, waye Ubangijinka, waye annabinka, wa me addininka? Sai ce rabbi Allah, nabiyina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dinil islam. Fa yunadil mudadi minas sama'i, sai wani mai kira ya kira daga sama, sai ce an sadaka abdi, bawana yayi gaskiya da ya ce ni ne Allah shi. Kenan ku ƙyale muni bawana ya faɗi gaskiya, ya ci jarrabawa. Waye mai kiran wannan? Amma fa yunadil munadi min aina?
Sama.
Min sama. Haka hadisin ya zo kuma daga bakin manzon Allah, ya ce Allah daga sama zai yi kira, bai ce ba daga ko'ina, ya ɗan ko'ina. Da aka sai ya ce Allah ya ce an sadaka abdi, domin abin da saka ce Allah ne ya ce ya abdi bawa na ya gaskiya. Wane zai ma wannan mala'ikun tsawa su ɗaya?
Sai Allah subhanahu wa ta'ala.
Sai Allah ko? To Allah ya ce an sadaka abdi, sai ce ku buɗa mushi kabarin shi yayi faɗi iya inda in kai tsaye za ka kalla da idonka mai lafiya, to kabarin ya kai wannan faɗi. Kabarin mumini sai a yalwata shi ko ina yayi faɗi ba matsatsi. Sai Allah ya ce to a je a jawo kayan shimfiɗa daga aljanna, an yi baƙo, kuma a buɗe ƙohohi daga aljanna, sanyi da daɗi da iska da ƙamshi ya riƙa shigowa. Shi ne ke cewa fa in ma in kana min ashabil
فأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين.
fa salamun laka. Koma daga fa amma in kana min mukazzibina.
وأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم.
Haka ne, haka ne. Fa amma in kana min al-muqarrabina, idan yana cikin muqarrabina, farauhun wa raihanun, sai ni'ima da jin daɗi da ƙamshin aljanna. Amma ina daga cikin ashabul yamin wanda rai bata kai ba, asabiquna sabiqun, sai Allah ke cewa fa salamun laka, aminci ya tabbata gare ka, min ashabil yamin, daga cikin ashabul yamin. Wannan mumini ne sai a mai shimfiɗa a aljanna, ya kwantar da hankalin shi, a gwada mashi matsayin shi, zai zauna nan ya huta har tashin kiyama. Wannan gidan shi ya zama raudatun min riyadil janna. Kaga a nan an sami ni'imar kabari.
Amma idan bawan nan da ya mutu ba, ko da zai mutu kafiri ne ko munafiki ne, mala'iku za su sarko mishi masu baƙaƙen huskoki, sun sha bamban da wancan.
Ƙwarai.
Ma'ahum wannan sumum min sumumil janna, min sumumin nar, suna tare da wani gwado daga wutar jahannama za su zo da shi. Idan mala'ikan mutuwa ya zo wurin kanshi sai ya ce, ya ayyatuhan nafsul khabitha, ya rai ƙazamar rai, kafira, arniyar rai, mara imani, mara gaskiya, azzalima, maci amana, wanda baki ba imani da lahira, wanda kika tsaya kan duniya, zaman duniya da kika wahala wajenta, dan ita kike rigima, in kaga kayi dariya ita ce, in kaga kayi kuka ita ce, in kana so duniya ne, in kai kiyayya dan duniya, saboda duniya kai fada, saboda duniya kai soyayya, saboda duniya ka kashe, saboda duniya ka sa a kashe, ko? To wannan wahalar da kai ta zama aikin banza. Yau duniya ba ta da sauran minti ɗaya a cikin ta, lokacin ka yayi. Ya ce a ce ƙwarai lokacin ka yayi, babu kuɗin, an ƙare. Kila nan an zaɓe shi, an rantsa ya fara ba a ce ba wani ne zai yi bis ɗinka ne, kai ba kai ba. Ko an yi wata sana'a, an yi cuwa-cuwa, an yi murɗa-murɗa, an shiga an fito da 'yan bariki, an ba shi kwangilar, an yi kwangila, an samu kuɗin, kayan mutane sun shigo hannun shi, yanzu zai fara fantamawa. An gama gidaje, an yi sababbin aure, an yi shaddodi, motoci na alhurma sun zo, an gama masa aure, an gama masa wannan, zai fara hawa sai ga wannan bakin su ja ba kai ba ne za ka hausu gado za a raba su, kai kafa kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ran kai da yalla bai mai gida, mai babban biro, babu yau ƙasa za a yi. Ai duniya ka nema ko lahira ka ce ba ta zo mutu ta zo. Su gaya mashi baraƙen maganganu, su wulaƙanta shi, kai ƙarshen ta ma wal mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum, sai ma sun ɗirke su kafin ma wannan kan mala'ikan mutuwan ya zo. Wallahi za su ba su kashi, su bugi huskai, su bugi bayan duwawu. Dan ba nan ba ne wuri inda ya tara nama ko su tittike shi ya samu gajiya bai iya zama, nan huska kuma ta kumbura ya sha naushi. Idan Allah wanda huska shi ta ya sha naushi, zaman bai iya zama nan yana ciwo, kaga ko kwance ba zai ji daɗi ba. Sannan mala'ikan mutuwa sai ya zo. In fa mala'ikan mutuwa ɗin nan ya zo, ran za ta je ta ɓoye a cikin gangan jikin dan ba ta son wuta, sai ya riƙa matso ta, ana tatso ta, ana tatso ta, har ya fusgo ta da ƙarfi. Shine ma'anar wannan zi'ati.
والنازعات غرقا.
Shine ma'anar wannan zi'ati garka. Ina rantsuwa da masu fusgo ran kafiri da tsanani. Idan aka fusgo shi sai a sa ran cikin wannan gwadon da aka zo da shi daga jahannama. Shi fa bargo ne daga wuta, tawul ne, sarbit na jahannama. Dan wani bai san gwado ba ko, amma ya san tawul, sarbeti wanda ake shahe kan ganin ko, to irin shi ne daga jahannama. Kaga dai ba ba kyau, ba ba daɗin ruwa, ba wani abun arziki ba ne, ga warin tsiya. Sai a sa ran, sai ran ya fito ya yi kowane abu, duk wani mushe da ka sani ya yi shi wari. Mala'iku suka ji ɗoyin sun san wani banza ne ya mutu, sai waye kuma ya mutu? A ce wani ne dan wane, a ambace da mugun sunan da ake ambata shi, sai ce Allah ko tsine mishi albarka, ya ƙara tsora mishi musiba. Sai aka fi sama ɗaya ta ɗaya da shi kan aje duk da warin ya kai duk sai aka kuli ya ce ga wani banza ne da kuriye kuriye. In aka rihe duk inda aka nema sai a gaskiya ba za a shigo da wannan aikin banzan ba. To su mala'ikun da suka tafi da shi an ƙi ba su ƙofa su shiga da shi. Yanzu sai kai ba mun dawo da aikin banza, sai su jeho shi, ya ga su jeho shi ƙasa, sun san nan dai zai dawo. To shi ne yake cewa menene a cikin suratul hajji misalin waɗanda suka yi shirka, faka annama kharra minas sama'i.
فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Wanda ya shirka gigicewar shi da ruɗewar shi kamar mutumin da ya faɗo daga sama ne, jirgi ya tarwaɗe daga sama ka faɗo baka mutu ba, ya kake jin walgaba da tashin hankali?
Sai ka faɗo a wani daji, irin tsakiyar dajin wajen ƙasar Kenya, inda yake da giwaye da wane da wani, kana dirawa wani naman daji ya wuri ya abinci, ya samu abinci. Kaga yanzu tsoro cikin tsoro. To haka mushriki yake. Idan aka maido mishi ran shi, shi ma sai a tada shi hayatul barzakhiyya. Mala'ikun ne in suka za su gan shi shi kaɗai ba kawa, dan bai yi sallah ba, bai yi azumi ba, bai yi zakka ba, bai yi ba imani, shi kadai tsintsiragen shi mutsiyaci. Sai su halbe su ce tashi, ya tashi a ruɗe, su ce man rabbuka, ya kalle su. Dama nan shi bai san Allah ba, an ce mishi ma komi Allah ne.
To.
To ya zai wa zai ce ko dai ya daga zai kalle ka ce kai ne, ko ce kai ban sani ba. Ya ce ha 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 la adari. A ce wa man nabiyuka, ya ce bai sani ba. Wa ma dinuka, ya ce bai sani ba. Wallahi in suka kama jibgashi, suka kama jibgashi, ƙasa in ta matse shi sai haƙarƙarin shi ya shiga juna haka. Shine ma'anai innal ladina mu'minina kadzabu bi ayatina la tufattahu lahum.
إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط.
Lalle waɗanda suka yi kafirce ma ayoyin suka wasu girman kai, idan sun mutu aka ɗauki ransu, Allah ba zai buɗe musu ƙofofin sammai su shiga ba, kuma wala yadkhuluna aljannata, kuma ba za su shiga aljanna ba. Idan daga sun shiga aljanna, sai dai in raƙumi ya bi ta ƙofar allura, shi ko ka san ba zai yi ba. Ya ko da baibayin raƙumin ƙofar allura ba zai yi, zare ma na kirki wannan igiya ma ba ta shiga, kaga ba zai yi ba. Allah ce to haka muke saka ma kowane kangararre kafiri. Amma akwai masarki su ma da aka musu, lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim.
لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش.
Sai a ce a buɗe jahannama, titi joni daga jahannama, wani tiyo na bala'i ya raka abulo jaraba cikin kabarin. Shine ma'anar wa amma in kana minal mukazzibina
وأما إن كان من المكذبين الضالين
fanuzulun
فنزل من حميم وتصلية جحيم.
wa tasliyatu Inna hada
إن هذا لهو حق اليقين.
Allah ce wa amma in kana minal mukazzibina dallina, idan mutumin nan da ya mutu yana cikin mukazzibina dallina kuma batattu.
حول ولا قوة إلا بالله.
Kaga a can dama Allah ya ce ayyuhad dalluna almukazzibun, ya ku addalluna almukazzibuna, ya ku batattu masu ƙaryatawa. Allah siffanta su siffa biyu: ta ɗaya ɓacewa, ta biyu ƙaryatawa. Ai da manzon Allah ya zo daman a ɓacetar da su, ba kafirai ba ne? Wai kuma ga su da jahilci, ga su cikin ɓata, suna bautar gunki, suna kashe junansu, ba su da ilimi, duhun dukun dukun cikin duhu, kuma haske ya zo musu kuma suka ƙaryata hasken. Kaga sun haɗa ɓata da mi da ƙaryatawa. To sai Allah ke cewa su waɗannan ayyuha dalu mukaddimun la'akiluna min shajarin min zaqum, ba ya ka karanta ba, Famali'una min halbidun.
لآكلون من شجر من زقوم. فمالئون منها البطون.
To kaga a nan a hilin kiyama za a ba su wannan, kuma a hilin kabari ne, a harkar kabari ce. A amma in kana min al mukazzibina ad-dalina, kaga batattun da suka ƙaryata su ne dai. To sai Allah yake cewa wa amma in kana kabir dalin fa nuzulun min hamim, sai a musu masauki amma cikin ruwan zafi.
فنزل من
Kabarin ya zamanto hufurin min hufurin niran, wani rami ne wanda aka cika shi da wutar jahannama, wanda sautin wutar jahannama, wucin jahannama na ruwan zafi yake nisowa cikin shi.
وتصلية جحيم.
Wa tasliyatu jahim, kuma a ƙone su a tun a nan a fara ɗanɗana azabar jahannama. Allah tsare mu.
Duk daban-daban ne, kowace wutar daban-daban ce, kuma katugori katugori ce, mukami mukami ne, kowanne shigar ta mukami mukami ne, mai mukamin yahudanci kaza, mai mukamin kaza kaza, mai mukamin kaza kaza, amma ba mukami irin daraja ba na rashin ta, tunda wuta ce za a. To yanzu idan wannan suka zo shi ma za a mushi, kaga kabarin shi yana cikin azabar kabari. To shine Allah ke ba mu labarin masu imani, ta tabbata alaihim mala'ikatu Allah ta khafu, ta kar ku ji tsoro. Tsoron ne tunda za a karɓi ranku, kar ku damu. Allah masoyinku da kuka so shi a duniya, kuka so dokar shi, kuka so bautar shi, shi ma yana son ku. Da haka ya muku tanadin zuwan masoyan shi. Da haka sai mumini ya raka jin an daɗe ba a karɓi rayuwar shi ba, shine sai ya raka ƙaunar, yana jin daɗin a karɓi rayuwar shi don ya gamu da Allah. Allah shi ma yana shauƙin ya gamu da shi. Shi kafiri in an gaya mishi inda za ya wurin miƙiyin shi ne don ya ƙi shi a duniya, sai ya ƙi zuwa wurin Allah, kuma dole ya je shi ma Allah ƙi gamuwa da shi, bai san haɗuwa da shi. Da haka nan wala ta hada nuna, kar ku ji tsoro. Wa abshiru, ana yi muku albishir bil jannati, da gidan aljanna, allati wannan kuntum tu aduna, da aka kasance ana muku alƙawari a cikin Qur'ani, in kuka kaza aljanna, in kuka kaza aljanna. Nahnu, sai mala'iku su ce musu, mu da kuke ganin mu, Awliya'ukum, mu ne Allah ya jibinta mu rubuta ayyukan ku, mu kula da kaza da kaza don ku ni kaza, mu kiyaye ku a rayuwar duniya, duk inda kuka shiga tare muka shiga.
أولياء.
Ba ku ba mu wahala ba, ba ku ba mu kunya ba. Idan Allah ya ce mu shiga da ku ko ina, Allah ya taimake mu ku riƙa shiga masallatayya, makarantu, gidajen alheri, gidajen zumunci. Ba ku shiga gidajen giya ba, gidajen caca, gidajen rawa, gidajen kaza, gidajen kaza. To mu ne muka jibince ku a duniya, haka a nan lahira a filin kiyama za mu jibince ku, haka a zaman kabari za mu taye ku, mu ba ku albishir, mu zo muku da duk abin da yake muku matsala, mun ku maganin shi. Wala kun fiha ma tad'un, a cikin aljanna kuna da duk abin da rayukan ku tashtahi anfusakum, rayukan ku suke so. Wala kun fiha ma tad'una, kuna da kuma abin da duk kuke kira a ka muku zai zo, ba tare da kun yi sha'awar shi zai zo. Me ya sanya? Nuzulan min gafurir rahim, saboda masarki ne na Allah al-gafur mai yawan gafara, ar-rahim mai yawan jin kai. Sai Allah yake cewa
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Allah ce wa man ahsanu qawlan, wane ne ya fi kyakkyawan magana? Wace magana ce ta fi kyau? Mimman da'a ila Allah, kamar wanda ya kira zuwa ga Allah.
Babu.
Akwai magana mai kyau ta a ce maka zo ka bauta wa Allah?
Babu.
Akwai magana ta kai la ilaha illallah daɗi da alkhairi da kyau da girmamawa da ni'imtawa?
Babu.
Wa amila salihan, sannan mai kiran ya aiki na ƙwarai. Wa qala, ya ce innani minal muslimin, ni kaina ina cikin wanda suka miƙa wuya ga Allah, umarni ake bani ba abokin tarayya Allah ba ne. Ashe masu kira ba abokan tarayyar Allah ba ne. Malamai suka ce wannan kira kamar wa ake nufi? Wasu suka ce shine mai kiran mutane na farko ko shine Annabi Muhammad, shi ya kira.
Ƙwarai.
Sai wanda suka zo bayan shi suka kira a tafarkin shi. To duk kiran da za a yi a duniya babu magana take da kyau irin na a kira ka zuwa ga la ilaha illallah, kuma ya kasance shi mai kiran yana aiki na ƙwarai, a karan kanshi shiryayye ne, a maganar shi mai faɗa ne a cika, a aikin shi mai aikin kirki ne. Shi ɗin nan yana cikin ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, masu umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummuna aiki, kuma yana hanuwa shi karan kanshi, kuma yana aikata kyakkyawan aiki. Wa qala, sannan ya ce innani minal muslimin, ni ma ina cikin wanda suka miƙa wuya ga Allah. Akwai malaman da suka ce fasarar wannan aya suna ganin ita ce ma'anar kiran sallah, domin kiran sallah za a ji ladan da ya tashi ne ce Allahu akbar, Allahu akbar, ko Kaga kira ne yake har ya kai inda yake ce hayya ala salah, ko ku taho zuwa ga sallah. Kaga ashe kira ne yake zuwa ga ayyukan sami, to babu kiran da ya kai wannan. Shi yasa hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, al-mu'addinuna, masu kiran sallah, aqwalun nasi a anaqan yawmal qiyamati, ranar kiyama sun yi kowa dogon wuya. Shi kuma dogon wuya a gobe kiyama wata alama ce ta kyau, ba za mu santa ba sai in Allah ya kai mu. Sannan a wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake ba da labari, yake ce ma Umar, ya Umar, innahu sayati ala nasi zamanu, wani zamani zai zo ma mutane, yatrukuna al'adana ala du'afaihim, za su bar ladanci ga talakawansu.
Oh.
Yanzu haka nan ne ko ba haka nan ba?
Haka nan ne ma.
Da ka ga ladan talaka ne, sai ma da sunna ne ta zo ma ta ɗan rufa mashi asiri.
Wallahi.
Da ka ga ladan a gargajiya to tsohon ɗan iska ne, billahi lazi tsohon ɗan iska ne ya gaji iskancin ya ƙare, abokan iskancin suka ƙi shi, ya yi ɗin ƙarhi, sai ya dawo bakin masallacin ya yi ta ƙwala uhu, bai san ba abin da yake faɗa.
Ba harafi ba karatu.
Da bai da karatun addini, bai da karatun boko, duniya kuma ba ta yi da shi.
Kawai.
Da daga ka ga ladan to kai ka san daman irin wannan matsiyatan ne da ba su da amfani. Shi yasa bare bare suka ƙi yin ladanci, suka ce domin su abin da suka kalla ta suka yi duk matsiyaci ke shi. Ka san ba bare bare ba su ladanci daga raje ba?
A in ba yanzu ba suna ta zo ba.
In ba zuban suna ta zo ba kaga bare bare da ladanci. Saboda su abin da ka sani wani matsiyaci tsohon dan kira, tsohon rekirete dan gidan giya, amma ba san ba na ramma da shi.
Ka. Ina.
Su kuma sun san masu daraja su ala ramma ne, su wannan su ne ake kira alan gubro. Haka kawai da su gaba sarki yana yi.
Kai, wallahi ba su.
Haka ne?
Haka nan.
To kuma aiki ne mai daraja aka bar mawa,
Talakawa kawai.
aka bar ma talakawa, wanda bai kamata ba a ce an bar ma talakawa. Kuma bai kamata ba yanzu ma a bar ma irin waɗannan mashaya da wannan lalatattun mutane, wani tsohon lalatacce, wani tsohon kaza kaza, ya zo bai iya ba kiran sallar yana Allahu akbar.
Fa.
Eh, ba da bai iya ba ce ha, sai dai ce fa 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 yake ce Allahu.
Fa. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wani ga wata ki Allahumma rabbana wa lakal hamdu.
Walakal
Wallahi aka ke wani. To kaga bai iya ba, kuma abin da yake ba ibada ba ce. Allah tsaye mu. To so ake a koya ma mutum kiran sallah na asali na mutanen kirki ne. Kuma irin su ne Allah yake cewa wa tilka luhumuhum harramaha Allahu azza wa jalla ala nari. Masu kiran sallah su ne wanda Allah ya haramta wato namansa akan wuta, ya haramta ma wuta namansu. Amma an ƙyale shi ga suwa, ga da'ifan mutane in zamani ya lalace haka za ka gani. Shi ya sanya ma a yanzu ka taɓa ganin mutumin da ya je ko kiran sallah in ba cikin ahli sunna ba? Ba su koyo. Kawai sai a bari duk yadda ka ɓata duk ɗaya ne, ba dai an ji ba. Allah tsare mu. Kuma dan musiba akwai wanda in ya kama yanzu in ka tai ƙauye, ga ƙauye ka hannun cikin garin da magaran, je ka masallacin cikin gari. Wallahi ma kama kiran sallah yo yo da ba iya bi yayi ya ƙara ya ƙara, wai da liman in ya zo sai an yi kiran sallah uku. Wallahi bid'a ce.
Ko a juma'a.
Wai a juma'a sai an yi kiran sallah uku liman yana tsaye. Wallahi bid'a ce. Bid'a ma ba da magariya.
Wallahi.
Gaba garan kawai suke yin ta nan, bid'a ce wallahi, ba addini ba ne. A kama kiran sallah, kiran sallah bi rakati wanda ya tabbata musulunci, a kira kafin lokaci yayi dan mutane su taho masallaci. In liman ya zo lokaci a kira yayi huɗu ba a yi sallah. Banda wannan ba wani kiran sallah, amma a kama hayaniya kana kiran sallah kana kiran sallah.
Sakarci ma.
Da yake addinin ku bai da tsari bai da linzami, ba bisa addini ba bisa karantarwa ake yi, bisa al'ada ake yin shi. Shi yasa kake ganin bai da tsari, ba musulunci ba ne, addini ne na gargajiya, na ganin dama, na yan gari, na gari kaza, Maraɗi ta yi nata, da Magaran ta yi nata, a gadar ta yi nata, nasa ne ba na Allah ba ne. Ilimi bai shiga cikin shi. Inda ilimi an zo a babban wuri ana wani kira sallah ya goma ya hujja shi.
Allah tsare mu. Da haka faƙala in wasu ka ce wai wannan aya tana nihi da masu kiran sallah ne, amma a haƙiƙanin gaskiya ayar nan dai Makkiya ce, kiran sallah kuma a Madina aka fara shi, kaga akwai tsawon zamani tsakankanin su. Allahu a'lam. Sai Allah yake cewa
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقيها إلا الذين صبروا وما يلقيها إلا ذو حظ عظيم.
Allah yake cewa wala yastawi alhasanatu wala sayyi'atu, ba a daidaita kyakkyawan abu da mummunan abu. Wasu na daidaituwa da wanda ya maka alheri da wanda ya maka sharri?
Allah. Ba ɗaya ba ne.
Ɗaya ne?
Ba ɗaya ba ne.
Da wanda ya ruha maka asiri da wanda ya tona maka?
Ba ɗaya ba ne.
Da wanda ya girmama ka da wanda ya wulaƙanta ka?
Ba ɗaya ba ne.
Ba ɗaya ba. To don haka kyakkyawan aiki ba a daidaita shi da mummunan aiki. Idfa billati hiya ahsan, da haka ka tunkuɗe mummunan da aka maka billati da wannan hiya ahsan mafi kyau. Idan aka maka abu mummuna, to kai kyakkyawa, sai kyakkyawar ta yi maganin mummunai. An gane ko? Ba a baka izinin a rama mummuna da mummuna ba, kuma a nan ba a ce ba a baka dama kowa zo taka ba, ba haka ba ake nufi. Musulunci ba ɗan ƙauye ba ne.
Gaskiya ne.
Akwai abin da in an maka, in kana so karama yadda aka maka, ba a hana baramuwa. Fa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum.
وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به.
Sai dai
ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
shi ma in ka haƙura, haƙuri alheri ne ga wanda yi shi. Ba in an kwantsame ka da mari ba ne ka faɗi ƙasa, ka tashi ka ga wanda ya buge ka ne, ko bindiga aka baka kan ka gyara ya ƙara ka ya yi da saka, sai ka ce je kana bar ma Allah, wannan ba Allah baka bari ma.
In ƙarfin ka kawai kai.
Ƙarfinka aka yi. Ka iya ake so ka yi haƙuri. In ko abin da baka yi haƙuri ba ne, karama daidai yanda aka maka. A nan kuma ana nufin rayuwa ce ta duniya, zamantakewa. Ita wannan zaman na duniya ba dole ba ne a ce sai da mumini da mumini za a yi, sai da mai gaskiya da mai gaskiya za a yi. Ana cakuɗawa ne, wata ran da mumini da kafiri ma za su haɗu ɗaya, wata ran da munafiki da mai ikhlasi za a haɗu, wata ran da wanda yake da gaskiya da mara gaskiya za a haɗu. Ba haka ba ne? To mara gaskiya me za yi? Rashin gaskiya. Mutumin banza me zai yi? Abin banza. Mutumin kirki fa?
Abin kirki.
To sai Allah ya haɗa kuri ɗaya. Idan mutumin banza ya zo ya yi abin banza, kai kar ka yi abin banza. Me ya kamata ka yi? Sai ka yi abin kirki ka yafe mishi. Eh, misali, akwai mutumin da zai zo wurinka, ƙofar gidanka, maƙwabcinka ne, sai ya zubo gwalalo. Ku yi ta shaƙar wari, ai kaga dai bai kyauta ba. Kai karkace tunda ya zuba mani bari in zuba mishi. Idan inda za ka kwashe gwalalanka kar ya ji warin shi, kwashe. Haka manzon Allah suka zamna da maƙwabtan shi, su zubo mishi shara cikin gida, ya kwashe sharar ya kai ya zubda. Ba ma shara ba ce, kashi ne suke shi da iyalan shi. Makwabcin manzon Allah ne bai hude, sai ya zazzago kashin, sai manzon Allah ya je ya kwashe kashin. Nan manzon Allah tunda abin ya bai mishi aiki, a akwai tayin din da aka sani kawai daga a duba lokaci kaza kashin na an zubo shi, sai a je a kwashe. Yanzu da aka je babu kashi, aka jima washe gari ma ba kashi. Manzo Allah ce to mai kashin na anya ko yana garin nan? Sai tambaya kai ni makwacin nan na bai aka ce na bai jin daɗi, ya zo zai da shi, ya ce bai saboda ya kai da abin nan da kake zubarwa bai ga babu shi ni na tambaya. Shine dai warke ce kai gaskiya an yi mun adalci, ashe yanzu kai kake ta gyara na ce ya za a yi? Ya ce ni da na yi magana. To kaga irin waɗannan su ne ka tunkuɗe abu mai muni da ne da kyakkyawa.
Kyakkyawa.
Irin waɗannan ayoyin a ƙur'ani sun kai uku.
Haka hadisai suna da yawa da suka yi magana a haka. Manzo Allah ce akwai ɗabi'a guda uku, duk wanda ya yi su Allah zai hore a mushi hisabi mai sauƙi. Shine cikin zai ce tu'ti amman haramaka, wa ta'fu amman zalamaka, wa tasilu amman qata'aka. Ka ba wanda ya ƙi baka ya maka ruwa, in ka samu abin ka bashi. Na biyu, wanda bai zuwa ya zumunci wajen ka ya ce bai yi da kai, ladda ka gamu da shi ko ka je kusa da garin su, je ka gidan shi ka gaida shi. Ai shi bai zuwa ko? To Allah kai zai taimake ka, ba ruwanka da abin shi zuwan shi. Na uku, wanda ya zalunce ka, ka yafe mishi. Ku a nan zalunci nawa ka muka yafe? Ko? An sha yin zalunci sai a je wurin hukuma sai ku ce an yahe, ba a sha bai? Wata rana an gewaye mu a Gudumariya.
Ƙwarai.
Muna wa'azi, ashe wai an yi mutum an ce da aje a kashe mutanen.
Katu.
Kuma duk garin. Eh. Aka ce da aje a kashe mu, duk mu masu wa'azin da 'yan garin da mun kai mu 45.
Wallahi.
Garin kuma kaga ya yi mutum 2000. To duka suka turo yaran su. Mu da muke wa'azin ba mu sani ba. Mutum ya fi 2000 suka zagaye, kowanne da makami.
Kun koyo da.
Allah mai kaddara abin da ya so, mai yin yadda ya so, mai kariya. Akwai lokacin ana ƙona kandar ɗin Chadi, ‘yan ta'adda suna shiga ciki suna malaba ko? Da Najeriya da Nijar da Chadi suna gayya ƙona shi. Najeriya take na so tano na isansi daga saman jirgi, su kuma sojojin Nijar ko na Chadi sai su harbi tanan ɗin da sai dajin ya kama da wuta. Kun san lokacin da kai wannan aikin? To idan an yi haka, ana yin wannan abin, in an mutane in an kai su aiki wata 3 suke dawowa. Wanda suka dawo daga wannan aikin sai aka ce a tsaya a Gudumariya a huta. Jandarmomi da soja da garda da waye sai suka ji ana wa'azi sai suka taho. Ina gaba ɗaya daga cikin suna mai kare shi. To su waɗannan da suka je kwantar da tarzoma sun dawo daga kwantar da tarzoma na wata 3, su aka fara tiƙa ma dutse. To mai kwantar da tarzoma an buge shi, ba an fara tarzoma. Sai tarzoma ta koma tsakankanin su da ni da jami'an tsaro masu kwantar da zuwa, kuma wanda suke su daman daga wurin ta suke neman ta suke.
Ƙwarai.
Kan ka jima cikin daren ne dai an yi kami.
Au.
Tahiya ta yi tahiya har an kai mai. Wallahi manya hasin ta hasin sarka gidan kasu. Aka yi katari shi kan shi juji. Wani mutum ne ɗan ƙasa Filinge, shi ma shugaban agaji ne. Daga zuwa aka ce mashi kaji kaji sun haɗa mutane har sun hasa ma ko jandarma ne ko gardi kai. Kuma gashi ‘yan tata tarzoma ne, ce to aje tun da dare ne a kai su gidan kaso. Yau na bai ajiye sa gidan shi inda ba su baki ba ne. Kan da sahe dai kan kar in kai ka nesa. Wallahi sai ga su da su da lattijawan da suka zuga tsahi malam, malamai da barumai, lattijawan gari abun kunya. Wallahi sun ga bala'in duniya ba na lahira ba, suna kuka suna ce ma shugaba Abdullahi, haba Abdullahi, a matsayinka na musulmi Allah ya ce idfa adillatihi a hasan fa idan ladhi bainaka Shehu karatu ya tashi yanzu. Karatu ya tashi yanzu.
Da kyau.
Wallahi sai aka ce an yahe maka. Juje ce ya za a haka, aka ce ba ranka ne, dole a yi Qur'ani, dole ka bi shugaba ke magana yanzu, ko kai juji ne to ai shugaban ka yayi magana an yahe. Wallahi aka zo aka yahe musu. Irin wannan nawa aka a kamo su dumu dumu nawa aka yahe musu. To irin wannan aya inda 'yan siyasa suna aiki da ita, wallahi da ba sai kayi wahala ba kan fai. Ha Allah ya baka muƙamin ka riƙe fawa, kawai kyautata ma mutane, ragawa mutane abin da suke biyan $100 ce ka da shi 19.
Idan ana so a yi siyasa, na rantse da Allah, yau shugaban ƙasa ya ce ya mai da mai ɗin isansu ɗin Nijar dala 80. Ya ce duk ɗan Nijar ya sha mai a 80, billahi alladhi la ilaha illa huwa, in mai san shi 30 ne, sai ka ga 500 sun zo. Nan kowa ya san cewa da aka fara siyasar Nijar da demokuraɗiyya ta dawo, babu wanda ake ƙi irin Tanja. Haka ne? Sai da 'yan Nijar yau ɗin nan in aka yi tinke kabarin Tanja a ce ai ana an yarda ya tsaya zaɓe, duk 'yan siyasar Nijar da na kai ɗin da 'yan adawa, billahi in suka koma gehe, idan aka yi butun butumin Tanja, na rantsi da Allah ya kasa su. Kuma billahi ba wani abu ne, wannan 'yan ragowa ce da ya musu da ɗan wannan, ai wani abun ma ba a yi ba fa. Cewa kawai Tanja zai za ya yi a wannan ɗinku, 'yan ƙasa ku zaɓi abin da kuke so, ni naku ne na wannan wayan. Amma ku ba ku iya yin siyasa ma, ba ku san ta ba. Yaushe da ƙasar ka sai wani mutum daga wani uwa duniya ya ma farashin kayanka. Kuma lokacin Tanja da kafin Tanja, mai a Nijar sayo shi ake a kashi, ba ma daga Najeriya muke so shi ba, sai an sayo shi daga ina? Venezuela. Ya zo Lome a jirgin ruwa, mun biya mu tura motoci su sha mai su je Lome su kashe su raba shi defo defo a kawo shi gidan mai, amma ake son shi dala 80. Haka ne? Amma yanzu yau Nijar ta tono isansu ɗinta, ta yi refinery ɗinta, kuma a ce a sai da shi 108, dala takwas. Ba bayanin da za kuma mutane na ilimi, babu shi wallahi. Da abin da za ku waɗi in kuka ji mun ce to kawai ba mu yarda ba ne, ƙyale kuma ne muka yi muna cewa a yi Allah ya rama mana. Dan ba a taɓa bari a duniya, babu bayanin da za ku yi a duniya a gamsu. Dan ku dan ai wanda ya tono man ba shi ya buɗe shi ba, shi wanda ya tono shi taya 40 zai saida shi. Kuma mun gani an yi haka. Kakar da aka yi wata albarka a Nijar, an sa ma wake karan tsana an ce dala 30 30, ce la, waken talaka na 100 100 kuma ni zan sayi in ɗan kasuwa na so na. Daga nan wake bai taɓa wannan ba, bai taɓa sarka ba har yau. A lokacin nan talakawa aka saka musu mara, aka saka musu ƙaimi, suka yi abin da suke so, suka wadata. Ya ce a kai musu ruwa, a kai musu wuta ce, a kai musu kaza, a kai musu kaza, kowa ya aike shi. Sai da ya zamanto ɗan ƙauye bai sha'awar zuwa zaman birni, sai dai ya zo ya sayayya ya koma. Sai gashi yana farin jini. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk ɗan siyasar Niger ya san da wi da Tanja yayi wannan wi ɗin ce ta ci, ba arin gizo ba ce. Amma billahi allazi duk ƙuri'ar da aka jefa a Niger tana da shakka, sai da aka cika da magudi kan nan ta cika. Tun ta farko sai da aka yi magudi, ba ci ba ne aka yi. Kuma babu ɗan siyasar da ya yarda ya yi tsaye da karan kanshi a zaɓe shi, wallahi babu shi a Nijar. Kowa sai ya dubaranta, ya haɗa da wancan, an haɗa da wancan, an yi magudi, an dubaranta. Shi yasa mulkin ba jin daɗin shi. In za ka yi mulki sai ka taro wajen ƙaton banza wajen 30 sun maka aliyansi, ya za su barka jin daɗi? Ka zo ka nemi farin jini da abin da ayan nan Allah ke cewa, ka sauƙaƙa ma bayan Allah, a nemo abinci, a daina sa shi hannun 'yan siyasa, a daina sa shi hannun barumai da sarakunan gargajiya maciya amanan mutane. Don duk baruman da aka ba baho 100, to wallahi tallahi tiya tiya zai ba da, sai ya sace 80. In kuka wanda bai yarda bai in ba baruman da bai yarda ya kara mu kai shaida. Muna da bidiyon shi da lokacin da suke ɗauka, muna da bidiyo lokacin da kuke ɗaukar shi. Dan daman irin wannan in mun faɗa in kun ce ba ku yarda ba. Haka nan to mutane ba su gani ba a ƙasa. An yi taimako, an ce ƙasa tana yunwa, an yi taimako, sai dai ku ga mayar yana gini. Tiya ɗaya an baka da kyar za ka samu bahu ɗaya, kana da mutum kusan 15, ya zai ishe ka? Shi ma hatsi ne da wata dawa.
Hatsin an zuba mishi ƙaiƙai, an yi algushi, an yi ha'inci don wurin 'yan kasuwa kuka so shi. 'Yan kasuwa kuma naku ne na 'yan siyasa, sun je sun yi ƙarya sun ciko ba asalin yadda sun zazzage sun sake mishi wannan. To wallahi inda duk za a bar wannan a raga ma mutane kuɗin ruwa, kuɗin wuta, kuɗin wane ne, kuɗin fetur, kuɗin diduwani ma da ake ma moto da kuɗin takardu, gwamnati ta rage, ta ce ta sauƙaƙa ma mutane kowanne a raba, a ce an rage kashi 2 cikin 10. Ba fasa ake ba, amma a ce ba a san a ga wanda bai da lamba, wanda bai da asiransu, wanda bai da kaza. Amma ba a zo a ka asiransu ba mai tsauri ta Turai ta bala'i. Kuma a ce dole sai ka ta in an ci miliyan cinikin miliyan 100, Nijar ba ta wuce ba a kashe miliyan 10 a cikinta, duk an tattare miliyan 10 tara an tafi Turai da su. Mu kullum talaka mu suna wahala, su yi noma, su yi kasuwa, su je Legas, su je Ghana, su je ina, su zo da kuɗi, kuma suna wani ciniki wani bature a ƙasar shi. Ta yaka za a yi mutanen ku su so? Ba sun so ku ba. Ba shi ya sanya ba yadda za a yi kai wani jini a gari ku sai da irin wannan sauƙaƙawa. Mutane ba a mulkin su, ko manzon Allah bai mulki mutane ba da irin wannan. Wannan mulki da kuke in kun ce ma ba na shi Fir'auna ma akwai inda ya fi wannan gwamnatocin da ake mun Afirka. Wallahi akwai inda Fir'auna ya fi su mulki. Dan Fir'auna mabiyan shi daɗi suke yi, ƴan jam'iyye. To mu kuma nan ƴan jam'iyye sai wanda kawai suke ciki. Sai wanda suke kusa. Sai wanda aka ba mukami shi ma ta wannan saboda Allah. Mutane ba su shi za a sauƙi ba. Amma talakawa suna son shugabanninsu. Kuma babu shi kanshi yanzu shugaban da yake kai, talakawa suna son shi. Da akwai abin da suka kalla na tunanin alheri, jira suke kar ka sake ka sabka baka musu ba. Billahi da babu wanda aka ɗauka jarumin da zai iya ma mutane aiki irin shugaban ƙasar wannan. Mu kan yanzu haka muke zato, kuma har yanzu ba mu hujja dan mahani ba fa. Fatan da muke mishi,
Allah ta shi.
muna mishi addu'a Allah ta yashi, amma shi ma ya dage, ya yunkura, ya yi ɗan abin da zai iya wa wanda ba zai iya ba ya haƙura, Allah zai kame mu huta. Ba mun ce ba dole ko menene sai an yi shi, amma a yi wani ɗan abu a motsa. Kaga daman wanda aka yi ma zaton alheri, Tanja, Mamman Usman, sai wannan ne yanzu. Amma wallahi wanda ya sabka mutane ban sani ba wajen tawa mutanen mu nan daman ba su tunanin ya alheri ba, kuma duk abin da ya shi yasa ba su ɗauka shi ma alheri, ko yayin ba su ɗauka shi saboda ba su sawa a ransu, kiyayya ta riga ta shiga cikin su. Ko he ya zo ya buɗe muku alheri ya ku raga dage shi. Amma ai yayi ayyuka gwargwadon irin ayyukan da ake ya kamata yi ko, amma mutanen ba su gani. To wannan wallahi inda za a yi siyasa da wannan abin da ayoyin da suke yi, a yahe ba wanda suka maka laifi, ka jawo wanda suka iya, ka ba su aikin da ya dace da su, ko da tunda 'yan ƙasa ne ko da ba 'yan jam'iyyar ka ba ne, kuma ka sa ido ba sani ba sabo, mai aiki ya aiki shi. Kuma ba in wani ya yi cika cika min ciki bai gudo ce na zo wurin ka, ko ma can shari'a ta ƙare da kai ka zo mana mai sarƙa, a daina ɗaukan ƙazami. Wallahi tallahi talaka in suka ga haka lafiya lau za a zama. Da kaga suna son Tanja kawai wannan ɗan abin da ya musu ne. Shi ne kafin haka ba su san shi, amma har yanzu yana nan a ransu. Tabbas na gaya maka har yanzu yana nan a ransu. Adawa kuma da aka mishi ba amma ba sauran. To amma da ya zo bai kyautata, wallahi kuma abin wani labari ne ba a yi shi ba. To wannan muke ba da shawara, Allah sa ya ba su ikon tsayawa su yi aiki. Amma babu wanda ake ma tunani in ya hau sai an ga canji mai yawa irin na wannan, kuma canjin na alheri irin na shugaban yanzu. Kuma yanzu haka mutane jira suke, ai shekara 2 ce, jira suke su gani kila wani abu ne ya tseda, a'a wani shirye-shirye ne ake, amma dai ka aje wajen kamfai a fara wani abin diyyar da yake, a sauƙaƙa ma mutane wani abu mai sauƙi duk da yake, kuma ka riƙa bibiyan abubuwan da kace a yi, Na talakawa da aka ce a ba su, a saida musu da arha, yana kaiwa gare su ko wasu ke aranta kansu? Kar a zamana a ɗaki galiban ba a mugun sarki sai ni waɗannan na ƙasan ma azzalumai ne, kuma duniya ta san su suke ɓata rawar tahiya. Duk inda ake tahiya suke ɓata ta. Wani ma ƙiyayyar su suke sa ƙin wani babban, su suka cuce shi. Wallahi tallahi an yi taka tsantsan. Allah ta'ala ya samu dace. Ina ganin lokaci ya ja ƙwarai, dole mu dakata a nan, sai gobe mu sake karanta ita wannan wa yastawi hasanatu wa la sayyi'a da shauran ayoyin da suka yi magana akan ta da sharhin ta, mu ji irin yadda ake tunkuɗa sharri da alheri. Idan aka ce tunkuɗa sharri da alkhairi, ma'ana alkhairin da a sa tunkuɗe sharri, wannan fa abu ne umumi. Kaga in aka ce jahilci yayi yawa, shi jahilcin mene ne? Sharri ne ko alheri?
Sharri ne.
Tunkuɗe shi za a yi da ilimi. Rishin yawan masu 'yan bokon nan da gare mu da mai marasa karatun Alƙur'ani sharri ne, sai mun tunkuɗe shi da ilimi mai yawa. Yawan rishin iya ibada sharri ne ko alheri ne?
Sharri ne, sharri.
To sai an tunkuɗe shi. In Allah kai mu gobe shine za mu ji yadda ake tunkuɗe abubuwa masu muni gami da kyawawa. Allah ta'ala ya samu dace. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaika. Allah ka gafarta mana, Allah ka ji kanmu, ka mana rahama, Allah ka yahe mana, Allah ka karɓa mana ibadodinmu, dukkanin bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana, waɗanda suke wanda ba na alkhairi ba ne Allah ka canza su koma na alkhairi, Allah ka biya mana su. Ya Allah, ka ji kanmu, ka ji kan dukkanin musulmi da ya mutu. Ya Allah, muna tawassali da sunayenka da siffofinka, Allah ka hore mana arziki mai yawa mai alkhairi. Ya Allah, ka ji kan iyayenmu da ƴan uwanmu. Ya Allah, ka sa aljanna ita ce makomanmu. Ya Allah, muna roƙonka dukkanin wanda suke taimako na addini da dukiyoyinsu, Allah ka taimake su. Wanda suke son su yi ba su da halin yi, Allah ka ba su abin yi. Ya Allah, ka ba mu ilimi mai amfani. Ya Allah, ka fahimtar da mu gaskiya ka ba mu ikon binta, ka fahimtar da mu ƙarya ka ba mu ikon kinta. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.